الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kamo wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke nan cikin garin Katsina, inda kowace rana cikin wannan wata mai albarka muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi tsira da aminci Allah tana 1443, ko wanda ya daidai da 5 ko 4 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2022. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da karatutukan da muke yau da kullun, kuma Allah ya sanya waɗannan karatuka, ya sanya musu albarka duka, da namu da na masu mu gaba ɗaya. Akwai wata yadda doka da muke so, tun jiya wani ya gaya mani, sai yanzu wani ya tunatar da ni. Wato da Allah duk wanda zai zo da waya ya sa ta silent, kada ya riƙa disturbing karatutukan mu. A riƙa sawa silent, kowa ya sa silent. In an gama sai mutum ya maida ta yadda take. Sannan akwai bayin Allah waɗanda suka ta tallafa ɓangare daban-daban, wanda muke so mu ɗan ambaci kaɗan daga cikinsu don ya zama abin koyi. Kamin nan muna addu'a, muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya zannar da jihar mu lafiya, ya kawo mana aminci da zaman lafiya, ya zannar da arewacin ƙasar mu lafiya, ya kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin arewacin ƙasar mu, ya yaye mana dukkan matsaloli da muke fama da su, da kuma kauda mana duk wasu matsaloli da ke tare da mu. Muna roƙon Allah ya yaye mana matsalar tsadar abinci da ake fama da shi da tsadar rayuwa. Muna roƙon Allah kuma ya azurta mu da gyara ayyukanmu duka. Sannan masu ruwa da tsaki wajen tafiyar da jama'a, muna ƙara jawo hankalinsu da kira gare su lalle su tashi tsaye su ga cewa sun magance matsaloli daban-daban da ke addabar mu, musamman nan arewacin ƙasarmu. Ƙarancin tsaro, matsalar tsaro ta addabi kowa kuma ta addabi ko'ina, kowa ya sani. A cikin wannan satin da ya gabata, a baccin can satin kafin azumi, harin da aka kai na jirgin ƙasa ya yi sanadiyar wasu waɗanda har yanzu ‘yan uwansu na ta neman addu'a ga ‘yan uwa musulmi, Allah ya bayyana da inda suke. Ba a san inda suke ba, shi suna hannun ma 'yan ta'adda ko kuwa an kashe su ko sun shiga daji, sun shiga wani yanayi, Allah kaɗai ya sani. Wasu kuma suna hannun 'yan ta'adda, ba a san yanayin da suke ciki ba. Kamar yadda shekaran jiya da jiya nake magana cewa lalle mu riƙa sa wannan bayin Allah da ke hannun waɗancan 'yan ta'adda addu'a, Allah maɗaukin sarki ya kubuto da su, Allah ya sa musu mafita. Jiya bayan mun gama karatu, akwai wani bawan Allah cikin masu halartar karatun nan, Malam Shafi'u, ina ganin ma ya iso, shi ma yana sanar da ni cewa don Allah akwai wasu da suka yi tawaga suka same cewa idan ya zo ya isar da saƙo cewa akwai 'yan uwan musulmi da ke nan Shimfiɗa wanda wannan 'yan ta'adda sun masu zobe har ma sun hana su waɗanda suka kashe ɗin su ɗauki waɗanda suka kashe. Muna roƙon Allah ya kubutar da su, kuma Allah ya sa jami'ai su ɗauki mataki na gaggawa daga irin waɗannan wurare inda irin waɗannan abubuwan ke gudana. Muna kuma roƙon Allah ya kauda shi gaba ɗaya a cikin wannan Jiha tamu da arewacin ƙasarmu, musamman inda aka fi samun matsaloli na waɗannan bandit da na Boko Haram, ire su Zamfara, Sokoto, Kaduna, wanda shi da kanshi gwamnan Kaduna ya fito magana yanayin da ake ciki, har yana ba da haƙuri. Akwai kwamishina, ɗaya daga cikin kwamishinonin mu ma na nan, wanda yana ma cikin masu halartar a karatuttukan mu nan, kuma yana cikin masu wanda 'ya'yansa ke karatu a nan cikin islamiyyar makaranta masallaci. Shi ma wannan hadarin ya ritsa da shi, mune masa addu'a, duk da dai yana samun sauƙi, amma ya ji ciwo ga kafa. Mune masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Yakubu ɗan jiha kenan ko? To kaji alaramma ma ya ce sun je 'Yan Tumaki a cikin kasuwa da ranar girgiri da kunci, sun kakkashe jama'a kuma sun kwashe musu wayoyi. Don haka wanda aka kashe din mune masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kansu, ya gafarta musu. Akwai wani bawan Allah da ya bugo mani daga Sabuwa ɗazu, yana tambaya kan waɗanda aka kashe babansu kuma aka tafi da su, cewa don Allah a sa su addu'a. Kuma yana tambaya ne kan an fara shawarar cewa cikin gadon da za a ba su na uban, a ɗauki kuɗin a je a biya kuɗin fansa da su da dangin na wannan shi ya halatta sai haka ko kasi. Kuma a sa addu'a Allah ya kubuto ma da su waɗannan bayan Allah da aka zo sai da aka kashe babansu, sannan su kuma aka kama su aka tafi da su. Wannan abubuwan sun yawa jama'a, shi yasa kuka ba yadda za a yi mu zo mu yi karatu mu kare ba tare da mun taɓo irin wannan matsalolin ba, domin abubuwa ne da sun sha kan kowa yanzu. Mu ta addu'a Allah ya kauda mana wannan masifa, wanda duk ke da hannu cikin wannan, ya Allah muna roƙonka, Allah kar ka bar shi yana walwala bisa ƙasa. Allah kai maganinsa. Duk wanda ke da hannu ci wannan ta'addanci, Allah kai maganinsa. Akwai Malam Sagir ma a nan Alaramma Malam Aminu Sa'idu, can baya ya sha fama da ciwo, yanzu ma an sake mai da shi asibiti. Muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai malamanmu manya guda biyu wanda za a ji karatukansu sun ɗanyi rauni yanzu saboda halin rashin lafiya. Malam Abba Imam yanzu kusan wuri ɗaya ke gabatar da tafsirin, shi ma ba cikakken lokaci ba saboda halin rashin lafiya da kuma halin yau da kullum. Da Malam Yakubu Musa, shi ma ba shi ke yi ba yanzu, ɗansa ke yi saboda shi ma halin jiki. Duka mu ne masa addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Da saura duka dai malamai masu ƙoƙari da waɗanda su ba tafsiran suke ba, sun zanna gida suna karantar da bayan Allah da tafai wanda ana karuwa da su ƙwarai da gaske, ire da su Malam Jafar a Sabon Kasuwa, su Malam Kabir ko Basauri, su Malam Usamatu, dukkan suna fama da jiki. Muna yi masa addu'a Allah ya warkar da su duka, Allah ya ba su lafiya. Saura dai duka malamai wanda ke zanna zaure suna karantar da al'umma kowane ɓangare, mune musu addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma wannan yasa muke kira kullum ga matasa su tashi tsaye su karatu tun kafin yanzu dai muna tunsa malaman jiya ko jiya mun yi magana a Dr. Ahmad Bamba wanda Allah ya masa rasuwa. Kun ga ya tafi da karatun shi. Shi karatu in kana da shi, in ka tafi ba aji ba kuɗi ba ne, balle a ce wasu gada, sai kayi shi. Ilimi dole sai an koya, innamal ilmu bit ta'allum, dole sai an koya. Muna kira kan matasa su ƙara zage damce, su yadda ha'inci, tsaya su yi karatu. Kana nan wanda kake karatu wurin shi, wata rana sai ka waye gari ba su, duk malaman ba su. To in ba yi karatu ba, yaushe za a yi shi? Don haka a dage a ci gaba da koyi da waɗannan bayan Allah masu ƙoƙari suna karantar da al'umma ko'ina. Kowa ya ƙoƙari ya zama ya kamanta shi ma. Fata shabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Ku yi kama da su ko ba ku zan kamar su ba, Kama da mutanen ƙwarai girma ne, kuma alheri ne, daraja ce, samun rabo ne, falah ne, rabo ne. Allah ya sa mu dace. Akwai 'yan bayan Allah da suke tallafawa masallacin nan ko da yaushe, ma Alhaji Lawal Dano shi ma kusa cikin addu'a, ciyaman yana fama da jiki, shi ma muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Bishir Gida shi ma wanda 'yan uwansa Allah ya masa rasuwa, ɗazu yake gaya mana manzo sallar asar. Don haka waɗannan da Allah ya rasuwa da mace da namiji dukkan su a nan wajen Goma Ƙaura suke. Muna yi masa addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan akwai iyalan gidan Hamisu Isa Mashi, iyalan gidan Hamisu Isa Mashi, retired DIG kenan. Jiya shi general manager na Alfijir ya bugo mana cewa bayan sun sanya karatu na farko ba tare da an samu wanda suka sponsoring ba, kuma sun sanya shi cikakken shi awa shi guda, to su iyalan wannan bayan bawan Allah suka je suka same su, suka ce musu suna so su ɗauki nauyin karatun a ci gaba da sawa a cikin wannan Alfijir ɗin, wannan sabuwar gidan rediyo, kuma suna so a sa babansu da yarsu addu'a. Kun ga haka ake sa yaya na ƙwarai. Su babansu yanzu bai da rai, amma kuma sun yi wani abu mai kama da sadakatul jariya, suka ce a sa babansu addu'a Allah ya bashi ya kai mai ladai. Yanzu duk wanda Allah zai sa ya ji wannan gidan rediyon ya saurara, kaga ya amfana da abin da ke ciki, baban nasu zai samu kamashin abin da suka yi. Wanda jiya nake ba da misali inda mutum zai samu ‘ya'ya tsageru su je su tafka banna, ko da ya mutu za ka gan ba ya sannu ba sai an fara la'antar ‘ya'yan, sai an fara la'antar iyayen kafin a je gare shi, ko ba ka ba? Hannun ba da misali da ɓarawo, duk da laihin ba zai shaye su ba, don wala ta zuru waziratun wazira ukhra, in dai ba kai kasa ɗan ka ce ya je yi ba, in ya je banna ba ruwanka kai, amma dai ba daɗi ko kaɗan a ce sai an fara cewa Allah ya tsine babansa ko wanda ya satan nan ko zo ya man kaza Allah ya tsine mahaifiyarsa. Gara a ce Allah ya masu albarka fiye da a ce Allah ya tsine ma iyaye. So kun ga wannan bayan Allah su zuwa suka neman ma babansu mazanni mai kyau a lahira, suka biya a kuɗaɗe wanda na sha magana cewa ɗaukar nauyin ire-iren gidajen talabijin da rediyo yanzu shine jihadin da ya rage, wanda ya kamata a ce masu kuɗi da suna da hankali da sun yi, da haka ake yada addini wurare daban-daban. Wannan yasa akwai wani bawan Allah matashi mai kishi addini, shi ma Mustapha Muktar Bugaje, to yana ɗan ƙarami babansa ke zuwa da shi tafsiri na Malam Muktar ko Alhaji Muktar na yake zuwa da shi tafsiri, har ya gama sakandare, ya gama karatukan shi na boko, ya samu aiki. Da kuma shi ma sai Allah ya buɗa masa, ya ga cewa kamata ya abin nan ya samu cikin kafafen watsa labarai ya biya wani a ci gaba da sanyawa, kuma ya haka. Muna masa addu'a Allah ya bashi lada, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya yi mana ire-iren su yara waɗanda kishi ne kawai ke akwai, ba wani kuɗin ba ne ba, irin wannan kishi ne kawai. Wa za ka ga masu kuɗin nan manya-manya ma wasu janyewa suke, wasu kuma abin nan ga tarin kuɗin kuma za ka ga wasu kuma su kuma sannan suke ƙoƙarin su yi. To duk wanda yake da himma na ya riƙa yada addini, muna roƙon Allah ya yalwata masa dukiyarsa, Allah ya sa ma dukiyarsa albarka, Allah ya ƙara buɗa masa kuma. To akwai Alhaji Usman Sarki, wanda shi ma a duk tafsirin da muke kuwa kaura a can baya yana halarta gaskiya ko da yaushe, kuma akwai lokacin da ma duk shi ke ba wannan wato tafsirin da muke na mai dizal da muke saye, shi ma duk shi ke badawa na karatun da ake yi. Shi ma baya da lafiya ko matsalar kawabuwa da ke damunsa, mune masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya. A nan masallacin GRA inda muke tafsirin na yanzu, zaman da ake ma Ba mu da wuta, akwai matsalar transformer. Duk abin da kuke gani mai ne ake amfani da shi, diesel, da tsada kuma ke gare shi. Kuma sannan akwai bawa Allah da tun kahin Ramadana, duk karatun da muke kahin Ramadana da wanda ake sawa shi ma rediyo da talabijin da wanda ake sawa online ana kallon shi a wannan duka, wato da wannan mai da ake tadawa don samun sauti da samun haske da samun abin nan, wanda wani bawan Allah mai suna Malam Jamilu shi yake ta ƙoƙari yana saye. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma akwai wani bawan Allah shi ma da ya tallafa yanzu ya ba mu drum guda wanda za mu ƙara da shi mu ci gaba da wannan guda ɗaya. Yanzu haka ba mu da wuta, duk sallah asham da duk sallolin da ake yi da tafsiran da ake da karatuka na mata da safe da na yanzu, duka wannan diesel ɗin ake sawa a tada a yi amfani da shi, janareta ne. Kun ga shi yasa muke kira da Allah waɗanda suka san ana iya samo transformer su kokarta a samo a zo a gyara don mu riƙa samun wutar lantarki. Don wannan wata rana dole kusan ga zafi ana yi, dole ya tsaya. Da ya tsaya kuma sautin ya tsaya, haske ba zai yi karatun ba cikin duhu. So da Allah a gaggauta wannan, wanda suka san akwai yadda za a samu transformer din, kuma gyara ne tana gyaruwa, da Allah ya gyara don a ci gaba da wannan hidimomin. Shi dai ciyaman na masallaci Alhaji Lawal, Allah ƙara masa lafiya, duk da fama da yake da cikinsa yana ta ƙoƙari don ganin abubuwan na ta gudana. Muna roƙon Allah ya sanya wannan cikin mizanin ayyukan sana alkhairi, kuma Allah ya sa ya iske shi a ayyukan da ya yi masu kyau ɗin cikin aljanna. Akwai waɗanda na ce duk ina ba ku misalin waɗannan ne don ya zama abin koyi ga ayyukan da suka yi na alkhairi. Na gaya maka ko jiya na zagaya da kaina, na ga wani bawan Allah yana raba abinci ga mabukata kyauta a nan hanyar ɗan dagoro. Muna yi masa addu'a shi ma, kuma da Allah muna ƙara kira ga 'yan siyasa da masu hali su ƙara tallafawa cikin wannan. Akwai jama'a da yawa suna nan cikin yanayi, babban yanayi ma, suna buƙata ƙwarai da gaske. To bayan Allah da sun saba suna tallafawa da abinciccika, su ci gaba da yin wannan, in Allah ya so Allah zai ba su girman lada. Akwai kuma kafa watsa labarai ta Katsina State Radio wadda gwamnatin Katsina ta ɗauki nauyi ana sanya wannan karatun namu. Mune masa addu'a Allah ya saka masu suma da alkhairi kan wannan gagarumin aiki da suke yi na ɗaukar karatukan malamai daban-daban ana sawa kafafen watsa labarai shi ma daban-daban. To duka dai a kusan waɗannan su ne bayanan da za mu yi a yanzu kafin mu ci gaba da karatu. In ba a manta ba dai, jiya mun tsaya kan aya ta 110 ko? In Allah ya so za mu tashi kan ta 111 a cikin Suratul Baqara. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na. To wa sai su Yahudawa da Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, ba wanda zai shiga aljanna sai in bai hude ne. Su ga tasu hidin wai ba mai shiga aljanna sai bai hude, illa man kana hudan, sai wanda ya zama bai hude. Wannan hudan da aka ce jami ne na ha'id, wato ma'ana wanda ya tuba, ma'ana shi man taba, wanda ya tuba shine ba yahude, wanda ya ce shi ba yahude ne, ma'ana ha'idan, wanda ya tuba, ai ta'iban kenan.
Au nasara, ko kuma wanda ya ce ba nasare ne shi, shi kadai zai shiga aljanna. Amma ba su Yahudawa ba suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba nasare, ko ba nasarawa suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba nasare. A kowanensu yana nihin sai shi kadai zai shiga aljanna. Wannan aure adabin da take nihi, kowanensa yana da awar shi kadai zai shiga aljanna, banda su ba wasu masu shiga ga faɗarsu. Can da aka ce illa man kana hudan, qala zalika yahudul Madina, yahudawan Madina su suka yi wannan cewa ai ba mai shiga aljanna sai ba yahude. Nasaran Najran su kuma suka ce a ƙarya kuke, sai dai ba nasare. Ai tanazaru baina yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi jayayya gaban annabi ya da yawanci Allah. Wannan suka ce sai su wani za su shiga, wannan kuma suka ce sai su wani za su shiga. Kamar yadda yake cikin Qurratul Ainai, wato abinda yake yace as-sawab, abinda shi Qurratul Ainai ya ambata a shahi na 200 na 22 zuwa 23, in an diba Qurratul Ainain, ba Qurratul Uyun ba, Qurratul Ainain, akwai tabi da ake ce mishi Qurratul Ainain. To yace lam yanzal sha'an qawluhu ta'ala wa qala yadkhulu al-jannata illa man kana hudan aw nasara, ba sako dalilin asbabun nuzul ba, wato akan sha'anin faɗa Allah da ya ce la yadkhulu al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai dai abin da aka sako, wa qalat yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Wannan shi yafi inganta kan waccan magana ta baya. Wazalika anna Yahuda qalu fi tilka al-munazara lin nasara, wato Yahudawa cikin wannan munazarar da suka yi sun ce ma nasara lastum ala shay'in, yo ku addini kuke, ai ba addini kuke yi. Wa kafaru bi Isa wal Injil, suka kafirce ma annabi Isa alaihi salam, kuma suka kafirce ma Injila. Ayatul nasara yahud, su kuma nasara sai suka ce ma Yahudawa ma antum ala shay'in, yo ku kan me kuke, ai wa banza kuke kuma. Wajahadu nubuwata Musa, suka ce Annabi Musa ma ai ba annabi bane. Wa kafaru bit Tawrat, sun kafirce ma Taura. Wannan da sai wannan aya ta sako ta 33 wanda zamu iske, wa qalat al yahud laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al yahud ala shay. Amma hadihi, amma ita wannan aya da ke cewa qala yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara, ikhbaru amma zannu kullu fariqin li nafsihi min an-najat. Wannan Allah yana bada labari ne ga abin da kowane ɓangaren sa yake zato cewa wai shi zai tsira. Ba Yahude na ganin cewa shi zai tsira, shi ma ba Nasare na ganin cewa shi zai tsira, dan yana ganin wai shi ke bisa ga addini. Shi yasa daga cikin sharrin irin na Yahudawa da nuna isa irin tasu, su gani suke in kai ba Yahude bane ba ma aljanna ba taka bace, hatta duniyar ma rakiya ka zo. Su haka suke gani. Shi yasa zaka ga ana kira da sauran masu addinai suna kira kan a shiga addinin su, amma wanda Yahudawa ba za ka samu gidan talabijin guda ko gidan rediyo guda da za ka ga yana da'awa kan a shiga addinin Yahudanci. Su suna ganin su kadai ke da nasu ya ishe su, su kadai ke da aljanna banda saura mahaukata. An gane ko? Kuma yana daga cikin abubuwan da Yahudawa ke yi da hikimomi irin nasu, abinda suke so shine su diba su ga menene abu mafi muhimmanci sai su riƙe. Shi yasa za ka ƙwallon nan ta addabi duniya su ba da dame su ba. An fahimta? Da wuya ka gaba Yahude yana ta wahalar kan ƙwallo, da wuya. Su a ƙasar su za ka gaba ƙwallon ce gaban su ba, saboda sun san ƙwallon wacce ce ya ce ba abin da take ƙara sai lalata al'umma da kuma hana mutane su tashi tsaye. Da haka sun yi tsaye wajen neman kuɗi da iya ƙere-ƙere na zamani da kuma noma wanda zai sa a ci da duniya. Don kuka lura duk masu su je su noma Israel suke tafiya. Mu kawai wurin kaga yaran suna nan sai dai su ciko su gagara tuba sai su halwa ƙwallo ko ya ka tuke. So da halwa ƙwallo mi za ka samu? Ba abin da za ka samu wajen ƙwallo, ba abin da za ka samu wajen ƙwallo. Kayan ka zama international player ba Har a ce ka zama wata ciya a ƙwallon, har ka ɗaukaka manya-manyan club. Ko baka tsoho ba dai, ba kowa ke samun opportunity. Duk mutum 100 bai wuci, duk mutum 1000 ma bai wuci ɗaya ya samu ba. Duk cikin masu harba ƙwallon 1000 bai wuci ɗaya ya samu ba. Wannan ka ɗauke ta sana'a? Ba sana'a ba ce. Don haka ya kamata matasanmu su yi kansu gyaɗar dogo, su tsaya su hango yanzu duniya me take so. Sai a tashi tsaye, sai a duƙuwa wajen yin ire-iren waɗannan abubuwan wanda zai sa a saurare ka dole. A yi ilimi, a kuma nemi kuɗi. Har ba ƙwallon, jama'a, musamman matasa, ba inda za ta kai mu. Mu tashi tsaye mu nemi kuɗi yadda za mu riƙe addinin mu, mu riƙe kanmu, kuma mu samu dama da za mu iya ƙalubalantar challenges da ke kanmu masu yawa. Amma in muka tsaya haka, ba inda za mu tafi. Allah ya sauke. Wannan kenan. To sai Allah madaukakin sarki ya ce, tilka amaniyo, ai duk waɗancan maganganun da suke gurace guracen su ne kawai, shahawati mulbadila, sha'awar su ce ta banna. Kullum ka ce musu, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujjojin ku cewa ba mai shiga aljanna sai ba yahude, ba mai shiga aljanna sai ba nasare. In dai da gaske kuke, to ku zo da hujjojin kowa ya gani. Nan me za mu fahimta ga aya? Yahudawa suna fifita kansu ƙwarai, yayin da Nasara su ma suke ɗaukaka kansu ƙwarai, suna ganin duk wanda ba su ba, ba mutum ba ne cikakke. Wannan dalilin yasa yanzu za ku ga suna ta bi suna kakkashe mutane ba gaira ba dalili. Yana cikin dalilai da yasa su duk in suka tasan ma wasu da ba su ba, sai su ta kakkashe su ba gaira ba dalili, saboda suna ganin wannan ma ba cikakkin mutane ba ne. An gane ko? To ta yaya za ku mai da kanku ku mutanen? Shine abin tambaya. Za ku yadda ku ansa cewa ku ba cikakkin mutanen ba ne? Musamman mu 'yan Afirka muna da aiki ba ƙarami ba. An raina mu ko'ina. Duk inda ka je suka ce ya Afirka ne, ba mamaki. An raina. Amma ya za a yi ka an so kanka 'yanci, musamman musulmi? Ta ya za mu an so mu kanmu 'yanci? Shine sai mun daina barace-barace. Wannan barace-barace da ta zama rampant ko ina yanzu, da duk inda ka tsaya yanzu, duk garin da yadda ka je, kana yin fakin za ga masu bara sun zo, ko kai ne ba da ko ba kai ne ba, za a ba cincima a kewaye. Masallatai abi bara, wuraren ɗaura aurarka bara, hatta asibitoci bara. Abin da ya kamata mu zanna da kanmu, kowane mu ya tashi ya nemi sana'a, ya samu aikin yi, kuma iyaye su riƙa encouraging 'ya'yansu wajen koyon sana'a. Aikin gwamnati yanzu ba a samu shi, sai dai accidentally, ko ba ka accidentally kayan can baya cikin tsarin ka, can sai ke sa'a sai wani ya ce kawo takardunka ya taimaka ma, ko ba ka ba? Ya ka sa'a ya ba mutum ɗaya cikin gidanku, sai a daɗe kuma ka ya ƙara ɗauka wani. Da ka gama aiki, kana gama tun daga sakandare za a baka aiki. Wani ma yana sakandare ofa uku ko huɗu za ta yi ko ina, sai ya zaɓi inda ya mai. Duk latijan na so san haka. Amma yanzu ka je PhD ka yi PhD, zai gama PhD ma in ba ya sanu ba, gano wanda ya karatun da ɗin nisa, shi yana da ɗan opportunity na samun abin nan. Amma dai saura yanzu nan kana da first degree ko kana da wata yar diploma ɗaya ko wani ɗan NCE, na laka ko banki sai dai su ɗauke ka masu kuwa, ko ba ka? Musamman if you are not computer literate, shi ke nan sai a fara baka masu saboda baka da galo sosai. So a tashi tsaye a yi karatu, sannan a tashi tsaye a nemi kuɗi. An fahimta? A yi karatu kowane ɓangare, da na addini da na boko. Yanzu ba lokacin rago ba ne ba. No food for lazy man. Wanda ya ragganci ba kai tunanin samun abincin. Haka dama bature ya ce ko, Haka duk mai son ya zanna lahiya ya tashi tsaye nema, ya tashi tsaye kuma ya karatu. Rashin karatu zai ba mu matsala. Wanda yake unfortunately su kansu hukumomin ba su ƙarfafa ta yadda za a samu karatu yadda ya kamata. Sun ƙyale manyan makarantu, yanzu ma yaji suke. Yaran na nan zanne, in baccin taimakon Allah da ya sa ma Ramadana ya zo yanzu an gaggayato wasu masallaci sun shigo suna jin wa'azi. To da ba sai da za su yi dan shi ma zuwa masallacin ma yana taimakawa kifin nasu busy, ko ba ka ba? So amma an mai yara haka nan, dama su professors ga su can suke ta lukka masu aiki, daga assignment bisa assignment, assignment bisa assignment, presentations kaza kaza. Dole yaro ya ta yi ta nazari, ya sa akwai aiki kan shi. To an bar shi haka na yaji yake shi dama yawanci yawanci su ba sanin ciwon kansu kai ba. Mata sun hada mu waya yanzu, kullum za ganta online, kullum online. Dama ɗan karatun da ake samu ta yi, wasu dama sun samu carry over saboda yawan hawa online. Da yawa wasu za ga suna da CO saboda yawan hawa online, suna ta chatting da 'yan mata. Wannan duk wauta ce. In aure kake nema, tsaya kai karatu ka nemi kuɗi. Kana nan za a ce in ba kai ba sai kwalba Coca Cola ko sai masai, amma baka da ko ɗari, ko an ce ka yi to ina za ka ƙara naɗewa za ka yi dan baka da koko. Za ka ku tashi tsaye matasa, ku yi karatu, ku tashi tsaye ku nemi na kanku. Yanzu ba lokaci ba ne ba na zaman jira ko kai tunanin opportunity da babanka ya samu kai ma za ka samu irin shi. Ya riga ya wuce wannan, ya wuce. In kana tashi sai komin mukamin babanka, komin mukamin shi, kar ka tsaya kana jiran wai ya gaba ya liƙa ka wani wuri ya samu aiki. Tashi tsaye ka yi abin da ya dace. Mutanabbi yana cewa bi nafsi fakhartu la bi juludi, kullum da kaina nake alfahari ba kakanni na ba. Ya cewa ɗa na ƙwarai shine wanda zai ce ha ana za gani, la mai ya ƙone inna abi, ba wanda zai ce ai babana ba. Ka ce babanka kai wato kai ne kai. So muna kira gare ku matasa, na ga kuke da yawa, tashi tsaye ku yi da gaske, ku ceto mamu arewacin ƙasanmu da ke niyyar dargajewa. In kun tashi tsaye kun yi karatu, kun kuma san abin da kuke, ku tsaya kuka bai ma yawanci manyan politicians ba suka mai ku bayi, iyaka kawai sai yanzu za a yi kamfen a jaku a watsa muku ƙwayoyi, ku awa ku tarara ka ihu kuna sai wani ko kawai katako, ka kashe kanka. Kai ba ka so a ce sai kai, sai dai sai wani. Kai me yasa za ka yi a ce sai kai? Dan me za ka yi tsaya sai wani sai wani? Kai ma yi ƙoƙari ka zama mana. Don haka ya kamata ku yi kanku faɗa, ku kuma tashi tsaye ku riƙa tausan kanku. Za ga masallar Juma'a ka kalli matasa yadda suke, sai abin ya baka tausayi. Matasa kaga suke maula, suke bin mutane, wasu ko sallah ba musu yi ba, sallar Juma'a ba musu yi ba, kawai jira suke wani hito mai dan haske haske su bi shi suna maula. Abin tausayi. Haka za mu zanna, haka za mu lalace. Babu kallon yanzu abokan zamanmu na ƙasar nan wanda ke ƙoƙari ko ta halin kaka su rosa arewacin ƙasai, babu ganin su yadda suke tsaye suke suna nema irin namu suke yi. Ko dan me za mu lalace? Ai ta kawai sai dai kallace kallacen ƙwallo, sai harba ƙwallo, sai ya zama maula bin mutane. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu kan mu faɗa, mu kan mu faɗa. Ina ƙara kira ga matasa a tashi tsaye, duk abin da za a yi wajen neman kuɗi ko wajen neman ilimi a yi da gaske, da gaske ake yi, a cire ha'inci ciki. Allah ya sa mu dace. Kuma kar a raina sana'a, kada a raina sana'a. An fahimta? Kar a raina sana'a, ko ya ta kirke ta gam ka ci gaba, za ga yadda Allah zai sa mata albarka. Yanzu maka ba da misali da matashi ne Mustapha Mukhtar Bugaje, yana ci wanda suke sponsoring ɗaya daga cikin wuraren da ake Cikin kawai watsa labarai da ke yada karatukan, matashi ne ga gaggawa gangaban masu kuɗin ba su iya su. Wanda ya je hiddowa sai kama kuɗin za su gare duka, nawa ne za ka biya? Ba su abin kirki. So ya kamata a ce matasa sun ƙara zage damci, sun yi abin da ya kamata. Allah sa a dace. To aka ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce musu ku zo da dalilan. Kuma ba wannan kawai ba, akwai islamiya da ya gina unguwarmu har da bene islamiya. Matashi ne nake gawo da yake yana neman abin shi bisa ga halal, da haka yake aiki abin shi bisa halal. Duk abin da yake na alheri shi yake. Islamiyya ya gina, ya kira baban shi suka je. Baban ma zai wato ya za ka musulta jin daɗin da baban shi na yake yi tukafi can wajen yake zama baban nashi. Kusan tun 1990 1 2 3 suke yake zuwa da shi na masallaci yana sauraron karatu, shi kuma ya shigo ma ya ɗaya tukafi. To da shi na ga shi ga ɗan ga baban aka je aka buɗe islamiyya, shi ya gina ta da kuɗinsa. Haka muke so mu ga matasa na yi. Kuma kaga sun yi maku kawa kamar nan masu sponsorin kulab ɗin ƙwallo, sai ga babban mutum an ce ya biya kuɗin, ya sa kwaf na ƙwallo. Kamar yadda na faɗa ran nan, duk wanda ya rasa sallah kan kallon kwaf ɗin da kasa, sai an kwashe zunubin da ya yi an lubka ma kai da kasa kwaf ɗin, don su san wannan. In kuma kai abin kirki, to duwan kamar yanzu shi wannan, duk wanda ya je islamiyya, duk yaron da ya je yana da kamasho tun yana ƙaramin shi, yanzu matashi shi zai ta samun kamasho kamasho na yake alheri. To me wannan daɗi? Yanzu yadda matasa ke son ƙwallon ciya, ka ga mutum wai a wasu Yahudawa za ka ji suna abin nan, wasu Larabawa, abin takaici, abin takaici, wasu ka ji suna addu'a ga yan ƙwallo arna. Da jala rahmatullahi ala Messi. Okay, ya ka kawo rahmatullahi ala Messi. Larabawan da zaka ji abin takaici, maimakon su yi malamai na kirki addu'a, sun koma su ma cusa musu san ƙwallon. Kamar yadda na wurin za ga matashi ya samu justice na ƙwallo arni ya sa ga bayan shi, arnin da kila kai bai wasan ka zai san, amma a zo an ci kulob ɗin shi ma sai ku ta bige bige, shi bai san kayi ba, kai kana nan sad world kana ɓata wa kanka lokaci, shi bai ma san da kai ba. In ma ka matso da shi ko sahun sallah za ku kaucewa zai idan kaka samu baki, shi gani yake bakin naka ma kai da gangan ka tsaya ka koma haka, amma kuma kai shi kake so dan wauta. Su ya kamata mu san abin da muke da Allah. Babban abin takaicin ma za ga hada lattijai ana gardama, sai ga da ɗa da uba wai ana gardama wurin ko kula ɗin ku sai mun ci ku baba ya ce a mu sai muku gaje gaje za mu ce to bara gani. Wai ɗa da uba ana gardama, uba na cewa sai sun ci ƴaƴa, ana cewa sai sun ci su uba. To ji da Allah, ina ma da a ce wannan abin da kuke hadisi ka jawo, ya ce wannan hadisin wane ruwato shi, shi kuma ya ce a'a, Turmuzi ya ruwato shi, adiba kaza, ya ce yana da inganci, ya ce a baba ai an ra'afa hadisin can wuri kaza, diba littafi kaza. Wannan gardama ba ta yi daɗi ba, abin birgewa. Amma irin waɗannan inda za ka tambaye su da ɗan da uban duka, ka ce masu da hawa sunayen mutane, kowane ya haddace tub ɗayan ƙwallon shi kaf. Amma inda za ka ce masu su rasa hama, kowane ya kama mutum uku uku wanda aka yi alƙawarin shiga aljanna don a koyi da su, sai ga wani ya tambaya ka, shin ko su wane ne ma tukun na ake tambayar shiga shiga musulunci? Wasu na lissafa sarkin musulmi da sarkin Katsina da sarkin Kano, shiga shiga musulunci, wasu na lissafa su. Ni na tambayi wasu sun lissafa mana wannan, Na tambaya da kaina, wasu lissafa masu cikin shiga shiga musulunci. A jama'a, ina za mu irin wannan? Allah ya sauke, Allah ya sauke. Muna da aiki sosai a ƙasa, muna da aiki ƙasa. Don haka sai an tashi tsaye sosai yadda ya kamata don mu ceto kanmu. Shi za a ga yanzu hilayen nan, saboda tsabar jahilci sun ɗauki makami, ba san komai ba yawancinsu, sun ɗauki makami sun shiga suna ta kashe mutane. Da ƙasar da babu ilimi, to duk abin ya zo sai ka yi shi ta ga dama. Su Allah ma ba san shi ba. Akwai wanda ya tambaya, na ce mai raka'a sallah isha'i guda nawa ce zai je Makka. Ni ya tambayi da kaina, ya ce to kahin dai Ramalana ya zo bakwai muke yi, amma yanzu da Ramalana ya zo limamin na ga in na bi shi ni dai ban iya lissawa, sai ya ta yi ana assalamu alaikum, sai dai an gaji musallame a tashi. Kaga asham din ma bai sadaka nawa ake ba. Shi kuma wannan asham din ma duk ɗaukar ta yi isha'i. Akwai isha'i ta Ramalana, akwai isha'i ta kayan Ramalana. Irin wannan abun tun kayan a shiga irin wannan matsalolin, na sha kira ga masu kuɗi da 'yan siyasa manya su riƙa sponsoring ga ustazai na ƙanana ƙanana yara matasa, ka ɗauki nauyinsu a tura su ƙauyuka tun kayan a tada hankali, su riƙa shiga suna karantar da mutanen na addini. Amma mutane ba su ga kuma abin da ya kai mu yanzu. Mutanen jahilai ne na ƙarshe, ba san komi ba, da aka sun ɗauki makamai, an zo an samu wasu shaidanu sun tura su, sun nuna masu kawai ga yadda za su samu kuɗi, su ma an cuce su. Da haka sun ɗauki makamai suna ta kashe mutane, kisa na wulaƙanci. Yanzu wannan da muka ba da misali da shi farkon karatu, wanda ke Sabuwa, sun zo suka iske gida ne, suka ga uban matashi ne, uban lattijo ne, su kuma yaran matasa ne. Sai da suka fara ɗauke uban tukun gabansu suka halbe shi, sannan kuma suka taida 'ya'yan, saboda suna ganin uban na da wani abu, to ai a an so 'ya'yan. Suka kashe shi har lahira. Yanzu mai imani wanda ya san Allah ya aikata wannan ta'addanci? Yanzu duk wannan azumi da ake na Ramadan wanda zai sa mutane su saduda su abin da duk ba su duda ba. Yanzu aka kaji Allah ramma yana magana sun je gangara cikin Ramadana, ‘yan tumaki ko ‘yan tumaki kai sun je sun a kasuwa da ranar girki. Kuma wannan yasa muke magana kullum cewa akwai sakaci, akwai lapses wajen maganar security ƙwarai da gaske. Ya kamata a tsaya a kula da matsalar tsaron nan. Bayan da za al'umma ta zannu da gindinta babu tsaro, babu yadda za a yi. Kowa na ɗaɗar duk inda ka ce cikin ɗaɗarniya, in za ka yi tafiya hankalin ka tashe sai ka dawo, in wani naka yi tafiya tashe sai ya dawo. Aba jama'a, da haka wannan da duk Allah ya ɗora ma nauyin al'umma su ji tsoron Allah, sani Allah sai ya tambaye su kan wannan aiki. In kai ka zama secured, duk inda za ka an tsare ko ina, to wannan talakan da ka bari shi ma zai zama maka matsala. Haka nan idan kun ƙyale 'ya'yan talakawa, kun ƙi gyara universities ɗin yadda ya kamata zai su karatu, kun ɗauki 'ya'yanku duk kun tura su waje sun tai karatu, duk sun gama karatun back to Nigeria, ko ba ka yake ba? Duk a gama. Wa'annan talakawan da aka hana masu karatun, to za su zama threat to waɗannan yaran da aka tura su kawo karatu. Wannan shine matsala. In kun ki gyarawa ma, duk yadda za a yi a je a dawo, abin kanku zai dawo. Ba ka ji tsoron Allah a yi abin da ya kamata, ko mun ceto ƙasar nan mu kuma ceto al'ummar. In ko ba a yi ba, to abin duk in ta dawo ta dawo na ƙure kasha kashi.
Aka Bahaushe ya ce ko in ta bi daga daga na ƙuryar shi yake ganin ya tsaro ya kare shi ma sai ta haushi. Yanzu ba ana taɓa ba har na ƙuryar ba, har na ƙuryar taɓa su ake. Na wajen dama su an kama an kashe ba iyaka ko talakawa kenan. To na ƙuryar wanda ganin su tashi hankali ne, har su yanzu ba bari. Don haka ya hattara, ya kamata a yi ma abun nan tuka a tasan ma wannan matsalar ta tsaro, kowa da kowa ya ba da irin gudunmuwar shi don mu samu zaman lafiya. Sai Allah ya ci gaba ya ce,
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To bala, wannan bala tana ansa tambayar wani jawabi ne don ta tabbatar da shi. Wani abu aka yi magana baya, to don a tabbatar da abin da aka yi magana sai a zo da bala. An gane ko? Ashe bala ya dakhulul jannata ghayruhum. Can ba sun ce la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara ba, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasara. Sai Allah ya ce bala, a ƙarya suke, wasu su ma za su shiga. Wa ke shiga aljanna, ba Yahudi ko ba nasari? A to ga siffar shi nan. Kowa kuma sai ya auna ta ga kanshi, ya ga in ya shiga ciki. In baka shiga ba ka cikin aljanna, tun daga nan sai kai kanka hukunci. Bala man aslama wajahu lillah, wanda duk ya mika fuskar shi ga Allah. Laura an ce an yi amfani da wajen domin da an cewa da ya mika kai, ya mika wuya, in ji Bahaushe, shi wa Bahaushe wuya yake cewa ko ya mika wuya, ana nufin ciro wuyan kai ka ba da ya gani duk ka yadda gaba gaba za a ce ka mika wuya. To Bahaushe Balarabe kuma sai ya ce ya mika fuskar shi. An gane ko? Eh, to yana ne ka ba da kanka gaba ɗaya. Man aslama wajahu lillah, wanda duk ya mika kan shi ga Allah gaba ɗaya, ai in kana li amrihi, ya yadda cewa duk abin da Allah ya ce shi za yi. Khussar waja nan an keɓance huska, aka ci ba ce man aslama nafsahu ba, sai aka ce waja, li'anna ashraful a'dha'i, li'annahu ashraful a'dha, domin ita ce mafi ɗaukaka cikin gaban mutum. Idan kana so ka gane mutum, dandanan da huska shi ake gane shi. Shi yasa sai a ce a ɗauki buɗaƙatar shaksiya ko a ɗauki hotonka. An ɗauki hotonka da ni ba za a ce kai ne. Amma ana so a gane ka, ko da ka je wani wuri kira criminal ne kai, sai a ɗauki wasu kai, sai a ce ga yadda kake in ka yi gemi, inda za ka yi gemi ga yadda za ka koma, dan an ganka da gemi a cafke. An gane? Idan ka aske gemin ga yadda za ka koma, dan ko da ka aske shi, shi ma sai a gano cewa ai wannan ne mai gemen nan ne wanda ya ta'adda wuri kaza. Da an kalle ka za a gane kai ne, idanuwanka za su nuna kai ne. To ba abin da ke nuna identification na mutum da wuri kamar huskarsa. An gane ko? Shine babban identity na kowane mutum, huska. Shi yasa Allah ya amfani da ita nan ya ce man aslama wajen, don a nuna mana fuska tana da muhimmanci ga cikin jikin ɗan adam, babu kamarta. Kuma daga cikin abubuwa da ake takama da su wajen ƙasƙantar da kai shine idan ka kai kanka ƙasa, to ka gama ƙasƙantar da kanka. An gane abin da ke nihi? Shi yasa wa ya halitta ka? Allah. Dan ka nuna wa Allah kai ba komai ba ne ba, bawansa ne, sai ka turmuzar da hancinka da goshinka ƙasa. Shi yasa in kai wa mutum wannan kayi shirka. An fahimta? Da kai ma wani wannan kayi shirka, kowa ya shi. Ka dongora kai, ka dongora hanci, ka ce kana tuba, kayi shirka. Kayi wannan kayi shirka. Allah kadai da ya halitta shi ake wannan.
Wani kawai za ga yana neman kuɗi, da ya zo ranka sai kundin bala ya ke ya riƙa buga ɗan girgida kan ƙasa haka, yana nuna ma dai wai shi tawaru yake a taimakai. Wani ma ya zo wajen malamin shi ma sai ya haka, sai ya faɗi abin nan, ya kai goshi ƙasa. Wannan duk shirka ce. Allah kaɗai ake ma wannan. An fahimta? Eh, Allah kaɗai ake ma. To sai ya ce bala man aslama wajahu lillahi, wanda duk ya mika a ran shi zuwa ga Allah, huwa muhsin, kuma yana mai yin ihsani, mai kyautatawa, ai muwahhidin, mai kadaita Allah, aw muttabi'an amran Allah, ko kuma yana biye da abin da Allah ya ce a bi, falahu ajruhu inda rabbi, yana da sakamakon ladan sa wajen mahaliccin shi Allah. Sawabu amali shine aljanna. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu bakin ciki ga waɗanda suka mika huskar su ga Allah, suka mika gaba ɗayan kansu ga aikin Allah, kuma sannan ba su yin bakin ciki, ba su kuma jin tsoro nan duniya da lahira. Duk mai son ya samu wadata ya ji tsoron Allah, ya mika al'amuran shi ga Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Jama'a, an gane ko? Sannan duk mai son Allah ya yi masa matsalar da yake ciki, ya samu sauƙi al'amari, ya ji tsoron Allah. Kuma yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Jama'a, ba abin da ya kai takawa. Shi yasa ne ya ce bala man aslama wajhahu lillahi muslim falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kenan da aka ce wa muhsin, kalmar muhsin nan ya ƙunshi ka kadaita Allah shi kadai, ya ƙunshi kuma duk abin da za ka yi, ka yi don Allah kamar Allah na ganin ka. Shine ihsani ko? An ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar ga Allah kana gani. Idan ba ka ganin Allah, shi Allah yana nan yana ganin ka. To ashe kaga in sallah za ka yi mai kyau. Yin sallah mai kyau ba don sai ka tsawaita ka jawo doguwar sura, a aka yi ta mai cikakken ruku'i da cikakken sujjada da karatu mai kyau. An gane? Ba sai ka jawo ka fara da Bakara ka kai rabi ko ka gama ta gaba ɗaya ba kai ruku'i, ba haka ake yi. Ka yi karatu wanda ya dace, ka yi ruku'i mai kyau, ka yi sujjada mai kyau, ka yi kabbara mai kyau. Kada ka yi wasa, ba wasa cikin addini. Kamar yanzu cikin Ramadana za a ga wasu masallatan har employing sabbin ladanai suke. Sai ga masallaci guda da ladan kamar guda huɗu, saboda an ƙara samun sabbin mamu, sabbi sun zo. Za a gana ta yi, wannan ce Allahu Akbar, wannan na Allahu Akbar, ko ne da yadda yake yi, ko ne da rashi. Wajen karatun ma ko mutane sun yi sayin jirgi. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahu akbar, Allahu rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, assalamu alaikum. Wannan wasa ne jama'a, ba sallah bace wannan, wasa ne. An gane? Wasa ne. Ka yi ibada muhsin, kana mai kyautata, ka yi ruku'i mai kyau, ka sujjada mai kyau, haka ake. An fahimta? Ba a mai da addini wasa, ba abin wasa ba ne. Mu yi da gaske mu kyautata ibadar mu don mu samu lada. Ba wai sai ka tsawaita ka ja da yawa ba, a'a, ka ja gwargwado aya ɗaya, biyu, uku, kamar ana asham sai ka ruku'i. An gane? Yawwa, ka tsananta mutane da yawa, a takaita. Don an yi haka sai Allah madaukin sarki sai ya karɓa, kuma sai ka samu lada wurin Allah madaukin sarki, kuma Allah madaukin sarki ya ƙara sanya maka albarka ga ibadarka, ya ƙara baka nasara ga duk abin da ka sa gaba. An fahimta? Da haka zage damce. Nan Allah ya ce man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsin, wanda duk ya mika kanshi ga Allah. Mika kai ga Allah shine kazan kana da tauhidi cikakke. Akwai wasu yanzu zaka ga galibi sun rabi da Allah. Yanzu wanda ya rabi da Allah ya kama tsofo, musamman 'yan siyasa manya. Akwai wasu wanda sun tasan matsayi gadan gadan sai sun ci zaɓe.
Wani saboda takarar ciyaman zai je ya rabi da Allah ya kama shirka. Yanzu a gani in kana ta cikin dazuka sai ka iske ana ta rami ana rihe-rihe, ana ta rami ana rihe-rihe saboda kawai a tsayi. Akwai wani da aka ce kullum ɗayan da aka samu da kwai zai ce a kawo abin magani da shi. Wani kuma duk wasu kaji wanda ke abin nan shi ma amsa sai ce a kawo kaji iri kaza saboda mai magani a mai su. To kaga ba magana wato in qadir waje lillah duk mai wannan bai mai da al'amari ga Allah. Don haka duk ɗan takarar da ya ci zaɓe da tsubu da bokanci ba zai ji daɗin mulkin ba, matsala zai zama mai kuma ya zama al'umma matsala don ba a arabi da Allah. An gane abin da ke ni. Don haka duk 'yan takara muna kira su kan su tsaya wa Allah, su tsaya wa Allah. Lai mulkin Najeriya ba yanzu jama'a, mulkin Najeriya me kana sai kai shirka kai kafirci ciki wanda kamata ya sai an ba kashi ma ɗora ka. Mulkin Najeriya yanzu kamata ya sai ka sha kashi ka amsa. Wahala ce yayi. Yanzu a baka gwamna sai a ce health kawai ake so ka gyara, health kawai ta dawo irin yadda take 1973, 74 up to 79 to 80s ma ta dawo da ita haka. A je asibiti a shi magani kyauta, duk abin ka rubuto akwai maganin original ba fake one ba wanda za a ba da a ba kwangila ya je wo sai duk sai wani percentage duk sai a zuba wasu gari ciki a sa lalata a zuwa ba mutane su ta doka maganin Najeriya. Duk yawanci ba haka ake ba. Za ka yanka ta sai a ce ka fara zawo sai a ce dos ɗin na farko 18 ba ka takwas, in ba takwas ka watsa ba za su zuwa bai zuwa ko'ina. Za a ce watsa takwas ka sha huɗu wancan ka afka huɗu wancan. Amma in ka je Saudiya suka baka magani kwara ɗaya ko biyu ka sha ya yi wancan takwas da za ka afka. Nan Nijar ma in ka sha nasu ya yi namu kyau. Nan Nijar boda ce kawai tsakaninmu, amma mu saboda cin hancin ciya sai a ba da ka kwangilan maganin. An san wanda ya kwangilan maganin cuta ya je wajen masu ya ce a sa mai kaza ga yadda yake so, quality din da quantity ga yadda yake so a yi mashi, ya ba su abin da zai ba su, ya zo ya kashe kai shi ya kashe al'umma ta. Jama'a wallahi sai an gyara wannan matsalar kanta ce ita za ka bi sai dan Allah sai ya tambaya ranar alkiyama, sai ya tambayi wannan aiki ya suka yi shi, duk sai an tambaye su. Ba ce shi kadai za a bi a gyara ma kai shi kadai ya isha al'umma. Balle ga education nan, ga sauran abubuwa ne na masu muhimmanci don suna buƙatar gyara. Amma sai ga mutane kamar su kashe kansu har ana tsari ba a magana da juna. Wancan saboda yawancin na takara, wancan ma na yi, wancan ya je ya aji yan tsugun shi suna ta yi, wancan ma ya samu nashi suna ta yi, wancan kuma ya aika nashi sun tafi umara, wancan ma ya aika. Da buhunan masara da shinkafa ku saya kowa mutane ba ya yi muku wani waɗannan umara lada. Ku samu mabukata ku ciyar da su, ya yi wancan, ya yi waɗancan. Da kuma waɗannan ‘yan tsubu, wannan ‘yan tsubu sun ka ba su waci ne ba za a yi. Dan duk wanda ya tsubanci ya je wajen nan tsubu, la'ana Allah ta tabbatuwa take kan shi, kowane ne, don kafirci ne yake yi. Za ka mu guje irin waɗannan abubuwa, mu ceto kanmu, mu ceto ƙasarmu bisa ga tauhidi mai kyau, mu ceto jihohinmu duka, mu tsaya mu yi abin da ya dace. Abin da makaranta ne dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shiga gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsalolin da muke fama da su Allah ka yaye mana su. Allah ka azurta mu duniyar lahira, kare mu daga talauci duniyar lahira, kare mu daga yin dana sani duniyar lahira.
Bayan Allah nan don da ke ɗaukar nauyin karatukan nan ana sawa kafafe wurare daban-daban, a mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi dukansu, Allah ya yalwata musu dukiyarsu, Allah ya buɗa musu, ya biya musu bukatocinsu. Saura bayan Allah waɗanda suke da burin su yi amma ba halin yi, muna roƙon Allah ya sa su musharaka da su cikin ladai. Mu duka da ke wannan wuri, da wanda ma ke sauraron mu, da wanda ke kallon mu a cikin duniya yanzu haka ko ina suke, muna roƙon Allah madaukin sarki duka Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya biya mana bukatocin mu baki ɗaya. Allah ya ba mu nasara ga rayuwar mu, ya kare mu daga dukkan sharri, kare mu daga dukkan bala'i da dukkan musiba da dukkan tashin hankali, da sanya albarka ga rayuwar mu. Wanda suka shiga hannun waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka fito da su da ƙarfin ikonka. Wa'anda kuma aka kakkashe, Allah ka ji kansu, gafarta musu. Wa'anda ke kwance bisa gadajen asibiti sanadiyar wannan hare-hare da makamancin wannan, da wa'anda suka yi haɗurra na mota da sauran marasa lafiya na gida na asibiti, duka Allah ka warkar da su. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yayenmu da matayenmu da 'yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu, dukkan su Allah gafarta mana baki ɗaya. Wanda suka rasu daga cikin waɗannan da muka lissafa, Allah ka ji kansu, kai masu rahama. Wanda ke da rai tare da mu, da mu da su duka, idan ajalinmu ya zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka biya mana bukatocinmu baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatocinmu baki ɗaya. Allah ka datar da mu da duk wani aiki alkhairi da muke yi, ka yafe mana kan kusakuran da muke aikatawa, ka ba mu ikon yin daidai ko ba mu son yin daidai, ka kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.